Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin shirin zamantakewa. Shi ne da yake zo muku da kanan gidan talabijin na Farin Wata tare da gungun gidajen rediyo Vision FM. Kamar kowane mako, a wannan makon ma muna tare da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suke a wannan ƙasa, kuma da shi muke kasancewa a cikin shirin zamantakewa. Akan makallahu, muna yi maka lale marhaban da sake kasancewa a cikin shirin zamantakewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kamar yadda bisa al'adar shirin ya saba, yana zuwa ne ko kuma muna duba ne akan abubuwa da suke dangantaka da zamantakewar mu ta yau da kullum, wato na auratayya da kuma sauran fannoni daban-daban. Insha Allahu a wannan mako, malam, za mu duba ɓangaren cin amana da yake gudana tsakanin ma'aurata maza da mata. Me yake kawo wannan cin amanar, kuma me yasa ake samun hakan bayan an yi aure ko kuma kafin a yi aure ɗin ma? Akan makallahu, za mu fara ta kansa, zai mana bayani a mahanga ta addinin Musulunci me yake kawo haka. Daga bisani kuma za mu koma kan bakinmu da muka gayyata domin mu ji shin me yake kawo maza suke cin amanan matansu ko kuma mata suke cin amanan mazajensu. Muna tare da Malam Abubakar Wadakura da kuma Malama Amina Dauda Ibrahim da kuma sauran 'yan kallo da muke tattare da su a wannan zaure mai albarka. Kafin fara da kowa, muna farawa ne da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Akarmakallahu, shin me yasa ake samun cin amana a tsakanin ma'aurata a mahanga ta addinin Musulunci? Ya Sheikh, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A mahalarta wannan zaure na tattaunawa akan abin da ya shafi zamantakewa ta iyali da aure, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa
To, wannan babban magana ce, tattaunawa akan alaƙa ta amana da gaskiya tsakanin ma'aurata. Kuma ana so idan mutum zai aure ya lura da abubuwa guda uku. Na farko, soyayya. Ka a tilasta mace ta auri wanda ba ta so, kamar da kuma ka a tilasta namiji ya auri wanda baya so. Sannan na biyu, fahimtar juna. Kada a shigo da ƙarya ko yaudara, wanda wannan su ne tushen da suke lalata aure. Idan mace ta yi ƙarya ko shi namiji ya yi wa mace ƙarya, idan ta gano ƙaryan nan ko shi ya gano ƙarya take yi a cikin wasu bayanai da ta bashi, ko ita ta gano ƙarya yake mata a wani bayanai da ya bata, wannan yana taimakawa wajen sakwarkwacewar alaƙa ta aure, saboda ta yi zaton kaza ta tarar ba kaza ba ne, ko shi ya zaci kaza ya tarar ko abin ba haka ba ne. Sannan abu na uku na abubuwan da yake kawo lalacewa ta ɓarɓare cin amana a cikin ma'aurata shine sabo da wani kafin a kai ga aure. Idan mace misali dama tana bariki, ko shi ma yana bariki, kafin ya aure ɗan bariki ne, ko kafin ta yi aure 'yar bariki ce, to kaga da wuya in ta yi aure auren nan ya taka mata birki, ko da wuya shi in ya yi aure wannan auren i taka masa birki. Wannan ne zai sa za ka ga mace ta auri namiji amma kuma ya yaudare ta, kuma ya zo yana cin amanarta, yana yin ta'amuli mara kyau da wasu mata a waje. Ko kuma ita gashi an mata aure amma auren bai sa ta zama kamammiya ba, auren bai sa ta zamo wato ta riƙe amana auren ta tsaya ga mijinta shi kaɗai ba. So wannan yana cin abin da yake damun ma'aurata yanzu. Zargi ya yawa, bibiya ta yawa. Kullum za ka ga cewa in mace ta fita, mutum yana leƙen ina za ta, in tana waya yana kallon da wa take waya, haka shi ma in yana waya tana bibiyarsa. Yanzu nan daidai zan fito, wata ce ta kira ni daga Mexico, yan nan ne suka koma can da zama. Ita ma irin wannan zarge-zargen ne, tana ganin mijinta ya je ya shagala da wani abu kuma yana bibiyan wasu mata. Saboda haka ita ma tana ganin ba a kyauta mata ba kuma ba a yi mata daidai ba. Wannan abin yanzu su dama mata guda uku ne, haka mazan ma guda uku ne.
To, waɗanne ne?
Akwai 'yan mata wanda ba su taɓa yin aure ba, Akwai zawarawa wanda sun taɓa yin aure suka fito, akwai kuma matan aure. To wannan sunfin guda uku yanzu kowanne akwai zarge-zarge a kansu. Ana samu a cikin 'yan mata wanda suke lalacewa kafin su yi aure. Ana samu cikin zawarawa wata ta fito daga gidan mijinta, bata yi wani auren ba, bata koma gidan tsohon mijinta ba, kuma ta shiga wani yanayi da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan wata tana da auren, auren kuma bai kwantar mata da hankali ba. Wannan yasa muka tura wa masu bibiyanmu kusan mutum miliyan 1, muka tura musu mu ji ra'ayinsu akan wannan topic da za mu tattauna. Kuma muka nuna wasu abubuwa guda shida, muka yi tambayoyi a kai don mu ji ra'ayin mutane, me suke gani a fahimtar su yake kawo taɓarɓarewa da cin amana tsakanin ma'aurata. Shin rashin soyayya ne? Idan aka aurawa da mace wanda ba ta so, alhalin akwai wanda take so a waje, to dole ne alaƙar su ta zama ta ci gaba da wancan na wajen. Akwai wanda ya min waya satin da ya wuce, ya ce ma akwai wata budurwa da yake so, amma yanzu an mata aure. Duk da an mata auren kuma kullum sai ta masa waya.
Bayan auren.
Bayan auren. Na ce to abin da za ka yi, kai blocking ɗin layinta. Shine kawai, tunda yanzu tana da aure. Ice ai ta ce wallahi ita sai ta fito, kuma ya ce ta sha gayyatar sama gidan, shine yake kin zuwa, da mijinta da komai, amma tana gayyatar tsohon saurayinta ya zo gidanta. To kaga wannan kenan. Wannan abu da muka sa na farko cewa rashin auren soyayya ga miji ko mata, a aurar da ita ga wanda ba ta so, ga wanda take so, ba dole ne alaƙarsu da wanda take so ɗin nan bayan ta yi aure ta yanke ba. Haka shi ma. Sannan na biyu muka yi tambaya cewa akwai kwaɗayi. Wata kwaɗayi ne, ta auri miji bai da hali, kuma ta samu wani a waje yana mata farfarfar da daloli ko da nerori, sai ka ga da aurenta amma ta shiga harkar shiririta. Hakanan su ma mazan ana samun wannan. Sannan na uku aka ce akwai ruwan ido. Wata ruwan ido ne yake ɗauke ta. Ta auri wannan ɗin kuma ta ga wanda ya fi shi. Shi matsalar wanda ya fi ba zai ƙare ba har duniya ta tashi.
Ai kuwa.
Kowa ka aura wallahi sai ka ga wacce ta fita. Kowa kika aura wallahi sai kin ga wanda ya fi shi. Ba mijinki ne na ƙarshe ba a komai ba, matarka ce ta ƙarshe a komai ba. So ƙara mutum kawai in ka auri mace ka haƙura kawai da ita, in ki auri miji kawai ki haƙura da shi. Amma ruwan ido, in ka auri mace saboda kyanta sai ka goce tafi ta kyau, in saboda iliminta ne sai ka goce tafi ta ilimi, in saboda tarbiyyarta ne sai ka goce tafi ta tarbiyya, in saboda duk abin da take da shi akwai wacce tafi ta wannan abin zaka ganta. To in ka ce to bari in watsar da wannan ɗauki waccan, ita ma kana ɗaukanta sai ka samu wacce tafi ta. To kullum sai ka zama mai ruwan ido, kullum a cikin canzawa yake, ya canza wannan, ya canza wannan. Haka in macen ce ta auri mutum saboda wani dalili, to ki tsaya a nan. Amma kika tsallaka kika ce da zan samu wanda ya fi shi, in kyau ne, in kuɗi ne, in ilimi ne, in tarbiyya ce, in me, sai kin ga wanda ya fi shi. Don kika fito to kuma abin zai ta jan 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 jan, zai ta tsawo kuma har ya zama matsala. Sannan muka ce na uku akwai rashin gamsuwa. Za a yi aure, miji baya gamsar da mace ko mace ba ta gamsar da namiji. So wannan mata da yawa sukan yi wannan tambayoyin, ko lokacin muna ofis sukan yawan zuwa mana da wannan case ɗin cewa ita fa mijinta bai da sha'awa. So da haka zai yi wata 3, 4, 5, 6, wata ma har shekara 2 ta ce mijinta ya bai kula ta ba. Wani kuma very busy da ake cewa. So da haka ɗan kasuwa ne, kullum harkar kasuwancinsa ne a gabansa. Wani ɗan siyasa ne, wani mai kuɗi ne, wani mai malami ne, wani kaza, ba ma yi da lokacin matar tasa, tun tana haƙuri har ta gaji. Haka kuma wata ita ma busy ce, kullum tana waje, kullum ta tafi can, ta yi can, ta dawo can, ta ɗauki aiki a can. Miji kullum ta bar shi da 'yar wanke-wanke da 'yar kaza kaza, sai kaga ta zo ta kama shi. Akwai wanda suka yi min waya daga Abuja, sun kama mijinsu da 'yar wanke-wankensu. To me ya jawo? Da aka tambaye sai ya ce to ina suke su? Wannan ta tafi aiki, wannan ta tafi aiki, kullum da shi da 'yan wanke-wanken ake barin su a gida in yana nan. To kaga wannan cin amana yana faruwa wata ran saboda rashin gamsuwa. Sannan na biyar muka ce tsohon saurayi ko tsohon budurwa. Akwai wanda ya gaya min, ya ce Akwai wata tsohuwar budurwarsa, sun fi shekara 10 da rabuwa. Kawai rannan tana ganin sa a kasuwa, kawai sai ta rungume shi. Mata aure ce fa. Ta tuno da tsohuwar soyayya nan da aka ta shekara 10. Shi sa an kai za ka auri mace, ka tambaya tana da tsohon saurayi. In an ce akwai, ka ce to ya aka yi, sun rabu ne kwata-kwata ko kuwa rashin kuɗi ne ko rashin dama ne ko rashin iko ne ya sa? In rashin iko ne ya sa ya kasa aurenta, to yana nan a ranta, tana nan a ransa. Duk ranar da aka samu dama, to matsala za a samu. Kuma akwai wata tambaya mai rikici da aka min ita daga wata jiha, ba na son faɗi jihar. Wani ya aure ta mai arziki, tana da saurayi. Wani abin an yi shekara kusan 10 ana yin sa. Sai da ta san yadda ta yi ta ɗauko saurayin ta kai shi wani guri, tana ɗiban kuɗin mijin, tana kuɗin mijin tana bashi. A haka ta gina maka gida, ta yi maka kaza, kuma suna tare tsawon shekara 10 da wannan tsohon saurayi nata, shi kuma wannan mijin bai sani ba. Suna zaune har wannan tsawon shekaru. Akwai wacce kuma ta zo ta ce min ita kuma ta gano mijinta ya aje wata farka a wani guri, har sun yi 'ya'ya uku da farkar. Bata sani ba, sai daga baya abin ya bayyana. Bai aure ta ba, kuma ya zauna suna lalata. To wannan harkar lalata ɗin ita ce wannan yana cikin abin da yake kawa tsohon saurayi ko tsohon budurwa, idan alaka bata yanke ba, abin za a iya ɗora a ci gaba bayan aure. Sannan na shida muka ce rashin tsoron Allah, cire Allah a cikin aure. Idan ka auri macen da bata tsoron Allah ko ki auri mijin da baya tsoron Allah, to dole a sami wannan matsala ɗin. To ba mun faɗi wannan, sai muka samu saƙon ya kai wa mutum 61,403. Sannan mun samu comment da wanda suka yi comment. Daga ciki akwai wata Fatima Abubakar, ta ce kawai ita a zatanta rashin tsoron Allah ne yake jawo wannan al'amarin. Akwai wani Salisu Muhammad, shi kuma ya ce amma fa rashin tsoron Allah shine sababin duk sauran waɗannan matsalolin da aka lissafa. Akwai wani ma daga Nijar, shi ma Abdulrashid Salisu, shi ma ya faɗi irin wannan, yawa rashin tsoron Allah. Akwai wani Ibrahim Yunusa ɗan Alhaji, shi ma abin da ya mana ya ce shi ma a ganinsa rashin tsoron Allah ne. Akwai wani Ismaila Ɗanjuma daga Kebbi State. To shi abin da ya kawo complain, ya kawo cewa su ba sa jin wannan program ɗin. Yawa. Sannan akwai wani shi ma Aminu Mai Kaset Ibrahim, shi ya ce gaskiya shi ma yana kawai rashin tsoron Allah ne. Masu cewa rashin tsoron Allah ne su ne kaso kusan 70 a cikin masu ta'alikin. Akwai wani Hussein Ahmad ma, shi ma ya ce rashin tsoron Allah ke jawo wannan masifin. Sannan akwai wani Rabi'u Bello, shi ma abin da ya faɗa kenan. Akwai wani Mu'azu Mansur, shi ma ya ce rashin tsoron Allah da rashin gaskiya. Ya ce wato yawan ɗaukar matsayin da Allah bai ba mutum ba. Ya ce shi ƙarya kenan, ya yi magana ƙarya, ya yi magana rashin tsoron Allah. Akwai wani Abdul daga Ɗorayi, shi ma ca ya rashin tsoron Allah. Akwai wata wai Ukti Muhammad, ita ma sha ta yi rashin tsoron Allah. Kusan sai wani Abdulrahman Abdullahi, shine ya ce shi rashin soyayya ne, ba ya auren soyayya ba. To gashi nan akwai wani Muhammad Abdul, shi kuma ya ce rashin soyayya ne. Akwai wani Alfa, shi ma ya ce rashin tsoron Allah ne. Wato dai ya kamata a yi wa masu aure wa'azi a kan su ji tsoron Allah. Kusan shi aka fi faɗa da yawa daga waɗanda suka shigo suka yi ta comment. Wata kuma Ummul Khairat Yusuf ta ce na ɗaya da na huɗu. Wanne ne na ɗaya a cikin abin da muka lissafa? Ta ce a ganinta na ɗaya ne da na huɗu. Na ɗaya shine rashin soyayya, na huɗu rashin gamsuwa. Ita ta ce waɗannan tana ga shine tushe a fahimtarta cewa shi ya jawo matsalar da ake samun mace tana da miji ko miji yana da mata, amma kuma kowa bai kame ya tsaya akan abokin mu'amalarsa ba. Akwai wani Aliyu Adamu, shi ma ca ya auren dole yake jawowa. In dai an wa namiji auren dole ko an wa mace auren dole, to an buɗe wannan ƙofa.
Akwai wani Abubakar Ahmad, shi ma ya ce rashin soyayya ne. Wani kuma ya ce duka ma shidan.
Abubuwan da aka
Da abubuwan da aka lissafa, in ji wani Jamilu Isa Tsafe. Akwai wani Abbas Muhammad Abubakar, shi ma ya dangana abin ga rashin tsoron Allah. To ina ga waɗannan su ne wasu daga ciki, tun daga sunan da yawa kuma har yanzu ma ana ta shigowa.
Suna bayyana ra'ayi.
Sai 'yan Zamfara da wata Shafa'atu Shehu daga Zamfara ta ce dan Allah ya zashi su dinga su kamar babu Vision FM ɗin a Zamfara ne?
Eh, babu.
To shine, to wannan sai ku san yadda za ku yi da ita. Akwai wata Rashida Sule Kadi, ita ma ta ce rashin tsoron Allah ne. Akwai wata Habiba Abubakar, ita ma ta ce rashin tsoron Allah ne. To kenan kaso mai yawa na waɗanda suka yi ta'aliki sun fi ɗaukan na rashin tsoron Allah da rashin soyayya da auren dole da kuma rashin gamsuwa. Waɗannan su ne abin da aka fi jingina taɓarɓarewa alaƙan ma'aurata. Ba a fi magana kan kwaɗayi sosai ba da ruwan ido, ba a kawo shi sosai ba, an fi kawo waɗannan abubuwan guda huɗu. Da haka muna ga duk shawarorin da za mu bayar da ta'aliƙin da za mu ƙarfafa ne akan dalilan da masu ta'aliki suka fi gaya mana cewa a zatansu, a ganinsu, a fahimtarsu cewa shi yake kawo cin amana na ma'aurata bayan sun yi aure, mazan ko mata.
Kuma sauran mu bayani kenan daga bakin Sheikh Malam Aminu Bandara da muka ji cewa abubuwan da suke janyo cin amana a zamantakewa ta auratayyar mu. Kuma malam ya zayyano wasu abubuwa, kuma har da sauran masu sauraro da ko kuma masu bibiyan mu a shafinmu na sada zumunci da suka bayyana ra'ayoyinsu na abubuwan da suke ganin ya fi janyo cin amana ɗin. Kamar yadda malam ya ce, akwai rashin tsoron Allah a ciki. To akar maka kafin mu je ga bakin namu, shin me ya kamata su ma'auratan idan sun yi su dinga kiyayewa domin kada su tsinci kansu a halin da ake ciki na cin amana?
To abin da za a kiyaye dai, kamar yadda aka faɗa, a yi gaskiya a lokacin aure. Idan kika ka ga mace kana so, ka gaya mata gaskiya, saboda ita rayuwa faɗar gaskiya fi komai daɗi a cikinta. Mutum yana iya tsiyacewa bayan yana da arziki, kuma yana iya arziki bayan da ba shi da shi. Shi sa aka ce idan talaka talak namiji da mace talaka talak suka yi aure, sai namijin ya yi arziki, to shi aka jarabta. Zai iya zama da matar da ya auro ta a cikin talauci, ko zai ga yanzu tunda ya yi arziki, wannan matar dama ta kashe gobara ce, yanzu kuma Allah ya kawo arziki, ba dole ne kuma a ci wannan arzikin da ita ba. Ba zai iya sa ta a gaban mota ya kwalliya da ita, ya ado da ita, ya shiga taro da ita ba. Sai ya ce ta ladan noma ce ko ba ƙauya ce. Sai kaga yana tozarta ta, yana wulaƙanta ta, yana neman ta gaban mota. To kaga a nan shi aka jarabta. Sannan idan kuma kana da arziki sai mace ta aure ka, sai ka tsiyace ka da talaka, to ita kuma aka jarabta. Ta auri mai arziki ya tsiyace. Idan arzikin ta biyo, to kaga dole a yi tashin hankali. Na'am? Yawwa, idan arzikin ta biyo dole a yi tashin hankali. To wannan shine daga cikin abin da zai kamata a kiyaye, a kiyaye soyayya, a kiyaye gaskiya. Sannan kuma an yi aure, a tsaya a fahimci juna. Idan mace ka fahimci lokaci take so, to ka dinga bata lokacin. Idan ka fahimci mace soyayya take so, to ka bata soyayya. In ka fahimci mace kuɗi take so kuma kana da shi, bata don a zauna lafiya. Da abin da take so, dama kai ka kwaso mai irin abin da take so, to dole irin abin da take so ɗin nan ka yi ƙoƙari ka wadatar da ita don a zauna lafiya. Haka kai ma idan ka yi aure, in dai ba wai kana da dama sha'awar ko kana da aƙidar ko kana da hali da ikon da kake so ka ƙara aure ba, wanda muna da program musamman akan masu ƙara aure na ganganci, su zo su kasa riƙe ta farkon, su kasa riƙe ta biyun, waɗanda dama ainihin Allah ya halicce su ne kawai don su auri mace ɗaya su zauna da ita. Ba su da sharaɗi, ba su cika sharaɗin ƙara ta biyu ba. Su ƙara ta biyun ta rikita ta farkon, ita ma ta rikice, a rikita gidan gaba ɗaya, a uwar watsi. To shine in muka zo za mu faɗi ƙa'idodi a wasu program ɗin na gaba Akan dalilai da sharuɗa da dokokin da Musulunci ya shimfiɗa kafin mutum ya ƙara aure. Da haka waɗannan su ne ina ga ginshiƙai guda uku, an kiyaye su wannan abin zai ragu.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma da fatan za mu kiyaye ɗin domin mu inganta zamantakewar auratayyar tamu. To za mu tafi zuwa ga bakin namu da suka halarci shirin a wannan makon. Za mu fara ta kan Abubakar Wada Kura, wanda za mu tuntuɓe shi mu ji shin me yasa maza suke cin amanar matansu? Akwai wasu dalilai da suke janyo maza suke cin amanar matansu? Malam Bakar, bismillah.
To akar makallahu Malam Musa, kamar zan ce malam ya faɗi yawanci abubuwan da suke raina wanda zan faɗa. Amma ɗan ƙarin da zan yi shine zan ƙara da haƙuri. Haƙuri. Muddin rashin haƙuri, muddin mutum ya zama na bashi da haƙuri na wani lokaci, misali a ce kamar mutum yana da mata ko ta haihu ko wata larura ta same ta ko wani makamancin haka, ya gaza yin haƙuri ga wannan ɗan takaitaccen lokaci da ya shiga wannan jarabtar, shi ma wannan yana sa maza su shiga su ci amanar matansu sosai sosai. Sannan kuma dan daɗa, sannan kuma akwai bibiya kuma ta kuma mata na waje. Wani lokacin mutum ya yi auren, wata ba budurwarsa bace ba ko matarsa bace ba, kawai idan ta gan shi shikenan kuma za ta zo ta makale masa. Ya fahimtar da ita cewa fa ni ina da aure kuma ba ni da halin ƙara aure, amma wallahi wata ba za ta bar shi ba. Eh, sai ta cin masa. Akwai ire-iren wannan kisa-kisan ni da na gani akan abokaina da yawa, wanda wani ma har sai da ta kai shi ga ya faɗa halaka wacce take ƙarshe ya zo abubuwa suka lalace, auren nasa ya rasa shi da 'ya'ya da kuma komai da komai. Ai shi Malam Musa, eh, kusan su ne dai ni dai abubuwan da nake ganin cewa da yawan da suke kawo gaskiya cin amanan nan.
Daga namiji ko mace?
Eh, daga ɓangaren namiji.
Mace fa?
Mata ai abubuwan da suke kawo cin amanar su sai a baiwa mata ma karawar kallon mana shiga gonar su zo in taka rawar da kuma za ta zo ta kai da batun da an ce iya an takaita akan aure.
To misali, shin kana ganin kafin a yi aure din, tunda yanzu mun ji cewa idan an yi auren ga abubuwan da suke janyowa, to shin kafin a yi aure din ba wani abu da yake taka rawa bayan an yi aure da zai sa maza su ci amanar matansu?
Eh, to sai akwai tsammani.
To kamar me?
Yauwa, misali yanzu kafin ka yi aure ko kuma mace kafin ta yi aure za ka samu tana da tsafta haka, ko idan misali girke-girke in ya zo girgance zai ganta fes-fes, kamar ya kenan ban.
Misali, da sa'in ya zo zance, za ta gaishe shi, za ta yi waya, amma lokacin da ya auren za ya tafi wajen neman abincinsa, kasuwa ko aiki.
Ko aiki, eh.
Tana bacci. Ta tashi ma ba za ma ta ma gaishe sa ba, tana ma ta yi wasu abubuwa. Ko kila a wajen da yake akwai irin waɗannan wasu matayen da suke
Suke jan hankalinsa. Eh, wannan ma zai iya taka rawa. Wannan ma zai iya taka rawa. Ai wasu matan ma idan kuka riga kuka yi aure, to wata dama ta saba bacci kawai take yi a gida. Dama zance yawanci da yamma ake zuwa ko da daddare. Da safen nan sabon ta bacci ne har sai a kai 11 ko 12. To kaga a tashi a gaisa, a fahimci ya ake ciki, ya gida ya kwana, me za a ɗora a kai, tana bacci. Kai kuma ka tattara ka tafi aiki, baka karya a nan ba, sannan baka ma gaya mata halin da ka kwana ba. Shin kana da abin da zaka bar mata, me da me suke buƙata babu, bata san ya ka kwana ba, ka tashi ka tafi. To kaga wannan zai iya jawo cin amana shi ma. Eh.
To Allah bakar, muna godiya. Allah ya saka da alheri wannan gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri na zamantakewa a wannan mako. Mun gode sosai. Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku shafa, kuna tare da gidan talabijin na Farin Wata da kuma gungun gidajen rediyo biyu Najeriya. Kafin mu ɗora, bari mu ɗan je dan hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo za mu ɗora da kai na muka tsaya. Saurare mu.
Barkamu dawowa a cikin shirin zamantakewa da yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata tare da gungun gidajen Vision FM Najeriya. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun ji bayanai daga bakin Sheikh Malam Amin Daurawa da kuma ɗaya daga cikin baƙin da suka ziyarce mu a wannan mako, wato Malam Abubakar Wada Kura, inda ya mana bayani akan abubuwan da suke janyo maza suke cin amanar matayensu. Yanzu kuma insha Allah za mu tafi kai tsaye zuwa wajen Amina Daud Ibrahim, wacce ita kuma za mu ji shin me yasa mata suke cin amanar mazajensu, me yake janyo haka? Malama Amina, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda malam da kuma abokin tattaunawa suka yi bayani akan abin da ya sa mata suke cin amanar mazajensu a gidan aure ko kuma maza suke cin amanar matayensu a gidan aure. Ni a ganina abu na farko shine rashin tsoron Allah. Sai kuma abu na biyu, shi gaba ɗaya auren a wannan zamanin ba a gina shi akan turba ta gaskiya, daga mazan har matan. Namiji ne zai zo neman aure wurin mace, ba zai tsaya a iya matsayinsa ba, sai yayi ta ƙarairayi yana yin abubuwan da suka fi ƙarfin arzikin shi. Ita kuma mace za ta ɗauka cewar ko da ta shiga cikin wannan gidan abin da za ta tarar kenan. Sai daga baya bayan an yi aure kuma dole wannan zama, zama ne na gaskiya, babu ɓoye-ɓoye a ciki, duk abin da yake faruwa dole na gaskiya za a yi, sai kuma labari ya sha bamban. To daga nan wasu matan za su fara hange-hange da kwaɗayi cewar miji ya riga ya auro su, ya kawo su cikin gida, abin da tun farko ya saba yana yi mata a waje kuma ya zo ya gagara yi mata, kuma wannan haƙƙinsa ne. Za ta fara hange-hange, rashin haƙuri, za ta rinƙa hango ai wance anai mata kaza, wance anai mata kaza. To daga nan kuma sai labari ya sha bamban. Saboda tsabar rashin tsoron Allah wasu za su nema wa kansu mafita. Tun farko wata wataƙila ma kafin ta shigo gidan dama tana da samari. To daga nan kuma shikenan sai a ƙulla alaƙa a waje, a cigaba da cin amanar miji ba tare da ya sani ba. Shi kuma miji zai yi tunanin cewar to abu na gaba ba ta kula da haƙƙinsa. Shi a tunaninsa baya fa tunanin cewar haƙƙoƙinta bai ɗauke mata su duka ba, ko kuma gwargwadon yadda Allah ya azurta shi, babu wannan tunanin. So labari zai canja, shi ma ya canja mata, ba ta yin abin da ya dace, shi ma sai ya ga to shikenan bari kawai shi ma ya fita ya nema wa kanshi mafita. So abin da ya fi faruwa kenan a wannan zamanin a yanzu gaskiya. Kwaɗayi, rashin haƙuri, rashin gamsarwa, sannan da hange-hange shine babban jigo da rashin tsoron Allah da yake sa maza suke cin amanar matansu ko kuma su matayen suke cin amanar mazajensu a gidan auratayya a wannan zamani.
To Malama Amina, kina ba kya ganin cewa irin waya ta hannu ita ma ba ta taka rawa wajen ana samun cin amana tsakanin ma'aurata? Misali, mutum ne ya dawo sai matarsa ta kasance waya ce ita ce abokin hirarta, ko kuma shi namijin waya ta zama abokin hirarsa. Shin wannan baya taka rawa?
Tabbas wannan babban ƙalubale ne a wannan zamanin kuma yana taka muhimmiyar rawa a gidan auratayya. Saboda wasu ba kwata-kwata ma wata matar ma zaka shiga gidanta bata da lokacin ƴaƴanta, bata da lokacin mijinta, hatta girki ma wata bata da lokacin yi, kawai hankalinta yana kan waya, tana chatting ne, tana hira da mazaje, tana hira da ƙawaye, abubuwa dai marasa daɗi. Haka shi ma wani mijin da zarar ya shigo gida ba shi da abokin hira, ba zai kula ta ba, wayarsa ce abokiyar hirarsa, wayarta ce abokiyar shawararsa, babu abin da ya dame shi da haƙƙinsa. Ita ma kuma haka. Waya tana taka muhimmiyar rawa tabbas a wannan zamani.
To Malama Amina, a dai kan waya ɗin, akwai kafafen sada zumunta daban-daban da suke a wannan zamani na yanzu da muke ciki. To shin wayannan kafafen na sada zumunta su wanne rawa suke takawa wajen cin amanar mata ko maza?
Tabbas suna taka muhimmiyar rawa. Saboda wata zata ɗau wayarta ta shiga kafafen sadarwa, zata yi adding namiji a matsayin abokinta, za su cigaba da mu'amala, zai rinƙa tura mata kati ko kuɗi ya rinƙa tura mata, yana yi mata abin da shi mijin nan nata fa baya yi mata shi. So sai tunaninta ya fara canjawa, to shi wanda ya ajiye ta a cikin gida ma ai baya kula da haƙƙinta kamar yadda wancan yake kula da haƙƙinta. So daga nan kuma sai mu'amala tayi ƙarfi, Ta samu lokaci ma ta rinƙa fita tana zuwa tana cin amanar mijinta ba tare da ya sani ba. Duka hakan yana faruwa.
To, Malama Amina, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, an ji bayani kenan daga ɗaya daga cikin baƙuwar tamu wacce ta makasance da ita a wannan mako, Malama Amina, inda ta gaya mana dalilan da suke janyo cewa mata suke cin amanan mazajensu. Da ta bayani, daga ciki akwai maganar waya da kuma sauran abubuwa na rashin kulawa da rashin tsoron Allah, duk suna taka rawa wajen cin amanar mazajensu. To, bari mu koma wajen Ashek Malam Aminu Ban Daurawa mu ji ina mafita. Mun ji dai abubuwan da suka faru daga wajen Malam Abubakar da kuma Malama Amina. Akarmakallahu, me mafita?
To, mafita dai, mahalartan namu kowa ya faɗi mafita. Kuma dai mafita ita ce muka yi ta maimaitawa cewa dai gaskiyan nan a riƙe ta da kyau.
Gaskiya na.
Ka so wanda za ka so saboda Allah, kuma ka gaya masa gaskiya. Ba ɓoye-ɓoye, ba noƙe-noƙe, ba zamba, babu algus. Domin wata ran algus ɗin nan, musamman makeup ɗin nan, yana cikin abin da ake ganin ma yana taimakawa wajen lalata aure. Mace baƙi ƙirin da ita, baƙi wulik, baƙi siɗik da ita, Sai ta je a mai da ita fara ƙal.
Ƙwarai ma kuwa, akaramakallahu. Sai ta yi shafe.
Ko ta je a yi mata ciko, a ciccike wasu guraren da watakila da ba don an yi cikon ba, ba za ka so su a haka ba. Ko a je a nemi gashin doki a zuba a gashi har baya, a cika can, a tada can, a ƙara can, a faɗaɗa can, a tsuke can, duk kuma ba na gaskiya ba ne. So lokacin da mace ta tare, sai kuma haƙiƙanin gaskiya ta bayyana. Shi kuma watakila ya yi ƙarya, watakila ma ya aro abin hawa, watakila kayan da zai sa ma aro ya yi. Wannan are-are domin a burge mace, ko a yi mata ƙarya, ko a yaudare ta, ko a nuna mata akwai arziki, ko akwai samu, ko akwai wadata, ko akwai ilimi, ko mutum yana da wani aiki babba. Sai daga ƙarshe bayan an yi aure sai haƙiƙanin gaskiyar mutum ta bayyana. To kaga dole ne mace ta yi tunanin komawa da baya. Sannan dogon mu'amala, musamman waɗanda suke manyan makarantu, za ga mace tana da boyfriend ɗinta ko yana da girlfriend ɗinsa. Mafi yawa waɗanda aka yi wannan doguwar tafiyar da su ta soyayya ba su ake aure ba. Kuma mafi yawa saboda daɗewa wannan alaƙa ba kasafai takan yanke gaba ɗaya ba. To ita ma idan ba a lura da wannan ba, yana cikin abin da yake kawo matsala. Ko kuma iyaye su tilasta mace ta fito daga gidan mijinta alhalin tana son mijin. Ba shi ya ce ba son ta ba, ba ita ce ta ce ba ta son sa ba, iyaye ne ba sa so su raba su da ƙarfi kuma su aura mata wani ba ta so. To dole zuciyarta tana waje, ko da ka ga gangar jikinta a cikin gidanka, zuciyarta tana waje. Ko a bari sai yarinya ta shaƙu da wani, sun yi shekara 7, 6, 5 suna tare, suna wani abu da ake kira wai shi soyayya. Daga baya kuma sai a zo a ce ai ya kasa aurenta, ko iyayensa ba za su bayar ba, ita kuma da shi ta saba. Wannan da zai zo ya aure ta, ko mai halin auren, ko wanda yake da ikon auren, sai ya zama cewa ya aure ta amma kuma gangar jikinta ne, zuciyarta tana waje. To haka nan su ma mazan. Yanzu akwai wani da na taɓa man nasiha.
Eh, akan.
Cewa 'yan mata guda 10 yake da su.
Subhanallah.
Na ce, tsakaninka da Allah, wace za ka aura a ciki? Ya ce ba wacce zai aura wallahi. Duk hira yake zuwa, kawai hira yake da su, duk su 10n hira yake da su. Kuma ta iya yiwa 10n nan kowace bata san akwai ɗayan ba. Wataƙila ma wani mai auren ya zo ta kore shi.
Sosai kuwa.
Shi take jira. Babanta kuma ya ce lalle ki fito da wanda za ki aura. An same shi yana ta mata hanya hanya, yana ta mata yaudara. Saboda ba da gaske yake ba, ko bai shirya ba, ko ma ba yi da sana'a, ko ba shi da aikin yi. Wataƙila ma tuwon da zai karin kumallo a gidansu ake bashi.
Ba da sana'a.
To kaga kuma ya je kuma ya rubuta, ya ɗauko wani application na kalmomin soyayya ya dinga kwafa yana tura 'yan mutane, ya rikirkita ta. Ya rikirkita musu ya.
Gaskiya ne, akramakallah.
Duk kuma ƙarya.
Eh, ana samun haka cikin
Tunda yanzu akwai application kawai na ƙarya ne, ƙarya ce tsabar ta aka yi application ɗinta aka cika ta.
Mutum zai downloading ɗin application ɗin kawai ya dinga kwafi, kawai yana turawa. Kowace rana in za ka yi kwana 360 kana ƙarya, ba za a ƙure ka ba. Akwai message 360 ajiyayyu, kullum za ka aika sabo.
Insha Allah.
Kuma kalmomi masu nauyi. Wani tsaban makaryacin ya zauna ya shirya su, ya musu application, kuma ya ce aje, kuma kyauta ake download.
Subhanallah.
Duk maganganun da ake tura duk na ƙarya ne mafi yawansu. To kaga dole daga baya idan gaskiya ta bayyana ga mijin ko matar, to kuma a zo. Kuma abin da ita baiwar Allah nan ta faɗa, Malama Amina, cewa daga ciki akwai zato ko tsammani. Mace tana tsammanin mutum mai lokaci ne, tana tsammanin mai arziki ne, wanda ya iya ƙauna ne, wanda ya iya soyayya ne, wanda zai riƙe ta da amana ne tsakani da Allah. Sai an yi aure kaga duk waɗannan kalmomin da yake mata ashe duk na ƙarya ne, na yaudara ne, so yake ta shigo daga ciki. Tunda ta shigo, shikenan ba wannan. Ko kuma shi abin da ya faɗa cewa tun daga zance yarinya kullum a cikin kwalliya, a cikin tsafta, a cikin girki, wasu ma girkin ba ita take ba, siyowa ake yi a hotel a kawo maka. Ka ce ka ai wannan da nake so zan aura ta iya girki, wannan da nake so zan aura tana da tsafta, tana da kwalliya, tana da ladabi, tana da tarbiyya. Ashe duk waɗannan ta yi su ne drama ma ta shirya ma, duka ba na gaskiya ba ne. Sai ba an yi auren sai ka ga ashe duk waɗannan abubuwan da ta shirya maka ba na gaskiya ba ne. To kaga dole ne abin da ya gaya mana ɗin cewa a yi la'akari da su, amma a faɗi gaskiya, a aikata gaskiya, a tsaya kan gaskiya. Gaskiya ita ce take fitar da mutane daga kowane irin yanayi. Ina ga wannan shine tushen abin da zai gyara aure ya kuma kawar da abubuwan da ake ganin suna faruwa. Muna da kissoshi da yawa da labarai da yawa na abin takaici wanda aka sha samu. Yanzu akwai wata rana da muna ofis aka taɓa samun wani, shi saurayin ma take so ta kawo gidan, kuma ga wani mai gadi irin waɗanda ba sa ɗaga ƙafa ɗin nan, sai ta sa aka yi masa shigan mata, har da ƙunshi da kitso da abin nan aka yi masa da hijabi da komai.
Shi saurayi.
Eh, shi saurayin. Kuma amma kun ji ma wani labari da aka yi a rediyo wanda mai gidan ya dawo suka yi ta kokawa da saurayin, kuma saurayin ya fi ƙarfin mai gidan, ya mamake mai gidan ya gudu. To irin waɗannan abubuwa suna da ban takaici. Kwanan nan mun yi program a wani gidan rediyo, sakamakon wani shi ma da a wajen aiki ne wani ya dinga bin matarsa, suka dinga mu'amala har abu ya yi nisa. Daga baya bayan ya gane sai ya fara bibiya, ya je aka kwafo masa duk hirar da ta yi da wayarta gabaki ɗaya. Ya samu a wata wannan mutumin sai ya kira ta aƙalla sau 50, ita ma ta kira shi aƙalla kusan haka. Duk inda suka je suka tsaya gaba, ka san yanzu duniyan nan ba wani abu na sirri fa, gaya ma gaskiya, ba wani abu na sirri. Duk abin da ka gani yana faruwa a duniyan nan yanzu a fili yake ƙarara. In dai kai amfani da waya ko kai amfani da SIM, to da an tashi bincike za a gano waya, a gano SIM ɗin. Kuma duk sound ɗin da aka yi amfani da shi aka tura, ko hoto ko bidiyo ko rubutu ko audio, za a iya dawo da shi gabaki ɗaya, yana nan dama. Shiru ne kawai ba za a kawo maka ba. Shiru ko suwiɗi ana ganin shiru, shiru ne kaɗai ba a gani, amma dai ka furta ka faɗa ya wuce, to sai za a iya dawo da shi. Kuma yanzu an riga ko ina an sa kyamara, ana ta ɗauke ɗauke. Kamar da na faɗa cewa akwai wanda yake sa matarsa kyamara hatta a banɗaki, ko ina zai fita ya siyo wasu irin ƙananan kyamarori ya sassa mata ko ina saboda bai yarda da ita ba. To wannan wani irin aure ne duk ba yarda da juna? Me ya jawo? Na'am? Cin amana. Shi yana bibiyarta, tana bibiyarsa, tana bincikensa, yana bincikenta. Irin waɗannan abubuwa duka, kamar yadda aka faɗa, dole sai mun gyara in muna son mu samu rayuwa mai albarka, mai tsafta. In ba ma so baƙin ciki ya dinga kashe mu, in ba ma so abubuwan rayuwarmu ta taɓarɓare, sai mun koma abin da muka gudo. Mu koma kan addininmu, mu koma kan al'adarmu mai kyau, mu koma kan halayenmu da aka san mu da su da iyayenmu wanda suke kai. Mu ɗauki abubuwan duk da ya dace na zamani, mu ɗauki wanda bai saɓa addininmu ba, mu haɗa da addininmu mu rayu. Wannan shine abin da zai fitar da mu daga wannan yanayi.
Amma abubuwan da yawa da ake ganin wayewa ne, ake ganin ci gaba ne, ake ganin samun yanci ne, ake ga walwala ce, to fa tana haɗa gobara a cikin zukatan ma'aurata. Ko ba abin da zai kashe ta sai an koma ga Allah. Za a ga mutum gashi fes, amma zuciyarsa cike take da damuwa, cike take da baƙin ciki, saboda ya kasa samun abokin rayuwa guda ɗaya da zai yarda da shi. Za a ga mace ita ma kullum tana kai ƙara cewa mijinta ba ta da gaskiya, baya mata gaskiya, baya gaya mata haƙiƙanin me yake faruwa, yana ta mata ɓoye-ɓoye. Kuma a ƙarshe sai ka ga aure ya samu tangarɗa kuma an samu matsala. So dole mu yi gaskiya, mu riƙe amana, mu kuma yi abu saboda Allah, a yi soyayya saboda Allah, a yi aure saboda Allah, banda hange-hange, banda leƙe-leƙe. Abubuwan duniya dukan aka ce a kansu za a yi gini, to kuma kullum za a dinga ganin abin da ya fi wannan.
Na'am, to akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu je ga 'yan kallo su yi tambayoyi, akramakallahu, shin a bayanin da kai ko kuma da ma saƙonin da masu bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta suka turo, bayan sun yi magana akan tsoron Allah, akwai magana da aka yi ta rashin gamsarwa, biya wa juna buƙata. Shi ma daga cikin abubuwan suke taka rawa wajen cin amana ɗin nan. To akramakallahu, idan an sami irin wannan matsalar, musamman ta rashin biya wa juna buƙata, me ya kamata su yi?
To mu abin da muka dinga yi a baya dama, idan bazawara ce, shi ma bazawari ne, mukan zauna da su mu tambaye su, ko ne ya gaya mana irin yanayinsa. Don wani abu mai nauyi ne, ba za ta gaya masa ba, shi ma ba zai gaya mata ba. Kuma sai daga baya an yi aure, watakila ma rashin wannan gamsuwan ne ya fito da ita daga gidan mijinta, kuma wanda za ta aura bai kai mijin ba ma. So wannan rashin tattauna wannan matsala, wanda yana cikin matsalar da muke da program musamman a kai, shine ɓoye wa juna iya capacity mutum da iya level ɗinsa da iya abin da zai iya a cikin aure. Allah ya halicci mutane daban-daban. Wani yana da zarmewa, wani ba shi da zarmewa, wani ma ba da sha'awa fa kwata-kwata, kuma ya yi aure. Matarsa gaba ɗaya za ta iya samun sa ne sau ɗaya a wata 2 ko a wata 3. In ya fiye da haka, to ya shiga matsala, ko bai gaya mata ba. Wata kuma mata fa so take kullum ta ga mijinta fa, kullum kullum fa. To irin wannan an zo sai a rasa kan abin, ai ta rigima, kai ta sulhu. Sai daga baya da muka gane, ni fa bana son sa malam, ni a raba mu, ni gaskiya ka. Sai mun haɗa ta da mata, ta koma gefe, sai ta yi musu bayani, gaskiya fa bana gamsuwa, ba zan iya gaya babana wannan ba, ba zan iya gaya babata wannan ba, ko ba zan iya faɗa a gaban malam ba, amma ku tunda mata ne kun fahimci. Ya ce eh, mun gane. Sai a koma gefe da shi, to kai yaya? Ce wallahi abin ne, cajin kai, waye, damuwa da sauransu. Akwai wanda ya ce min, mace ta bugo min waya ta ce wallahi ita har ta fara tunanin shaɗan ya fara kimsa mata cewa ta fita waje ta je ta yi iskanci ta biya kanta buƙata, saboda mijin sai wata 6 bai kula ta ba, kuma duk sanda ya dawo a gajiye, duk sanda ya dawo sai dai ya hamma, a kawo masa abinci ya ci, ta yi kwalliya ba zai kalle ta ba, ta yi abinci, in ya ci kawai sai ya kwanta, ya ce shi a gajiye yake, da Allah kake dame ni, ni na gaji. In ta kwanta jikinsa ma ya dinga ture ta. To ga kaga ya tura ta wani guri, ko ture tan da yake tura ta wani guri yake, so buɗe mummunar ƙofa ce. Kun ga ashe kenan sai mun gaya wa kanmu gaskiya. Wannan zamanin ɓoye-ɓoye ba zai yi ba. Dole mutum yana da larura ya faɗa, in yana da matsala ya faɗa. Kuma malamai sun rubuta waɗannan matsalolin a littafi. In ka duba littafin Askari, za ka ga matsalolin da yake damun mata wanda yake hana su gamsuwa. Akwai na maza, sai ga mutum kullum yana taɓa masu maganin gargajiya. Shi za ga kullum yawo ake ana magana, ana tallan magani, sai ka ce bunsuraye. In ka cika kasuwanninmu, kullum tallan magani ake ta. Mun sha kama masu maganin nan lokaci mun ta kama su. Sai to ai mutanen ne abin da suka fi buƙata. Wala wani ya ce min suna cikin mota shi da ɗansa, wani mai tallan magani da ya dinga yin batsa, ya ce wallahi ɗansa yana ji kamar ya nutse a cikin ƙasa. Suna tallan magani, ya ce wallahi kamar ya nutse a cikin ƙasa saboda kalmomin batsa da mai maganin ne yake faɗa. Kuma kuna ji ai. To kuma matan kuna ji. Kawai kunya ce, mace ta taho tana jin kunya ana ta faɗan maganganu na batsa. To haka ake.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yanzu za mu koma zuwa ga 'yan kallo don mu ji in akwai mai tambaya sai ya shigo ya yi a cikin wannan shiri namu na zamantakewa. Bari mu fara ɓangaren maza. To, ya shek, bismillah.
Sunana Adamu Garba Ahmad Geci.
Na'am, Adamu.
To, Allah ya saka malam da alkhairi.
To, amin ya Allah.
Ni yan tambayoyi na guda uku ne.
To, muna jin ka.
Zan yi su. Na farko, ina ganin wato ma'amala da abokai wanda ba na gari ba ga shi ma namijin yana taka rawa wajen yin wannan abu, domin yana ma'amala da waɗanda su daman ga halin su ne kuma bai ƙaurace musu ba. Ina ganin wannan yana taka rawa. Sannan haka zigar ƙawaye, saboda wasu ƙawayen su ga abin da suke tun tana ganin akwai wanda suna ganin tun ana mata roman kunne, ana ganin kuma haka da haka su rinjaye ta. Sannan a ɓangaren maza, ina ganin daɗewa da mace guda ɗaya kuma akwai halin da za a iya ƙarawa, wannan shi ma yana sa wasu mazan su shiga, domin saboda matan su kuma wasu sukan ce da kishiyar gida gwanda ta waje. To wannan ina ganin yana ɗaya daga cikin tambayoyin da nake so malam ya ƙara bayani akai. Sai kuma su kuma ga mazan, wato tafiye-tafiye, sai mutum ya bar ƙasa ya wata 6 baya nan, da ya dawo kuma sati 2 sai ya kuma fita, kuma ya bar ta ita kaɗai, ba da ita yake tafiya ba.
No.
To wannan shine dai ƙarin bayanin da nake, tambayoyi na da nake so malam.
Su ne To, muna godiya, Malam Adam.
To malam.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Nasir Sani Goshi.
Na'am, Nasir.
Ni abin da nake so malam ya ɗan ƙarin bayani a yanayin matsalolin da suke faruwa, ni ina ganin a yanzu iyaye ma suna ƙara ba da gudunmawa wajen mutuwar aure. Saɓanin yadda iyayenmu a da suke, a iya 'yan shekarunmu da muka taso, yadda muke gani ake handling ɗin idan mace ta yo yaji ko ta zo gida. Yanzu yawanci za ka ga yarinya ta samu matsala, ta je gida, mijinta ko ba sakar ta yi ba ko dai ta je gida, amma sai ta haɗu da iyayenta mata wani zubin ko da mazan, sai ka ga zagi ya biyo baya ko cin mutunci ko kuma a su hau sama, saɓanin ba a zo an binciki mijin me yake faruwa ba, sai ka ga abin yana nema ya taɓarɓare tun kafin ma a zo ko a wani zauna.
Assalamu alaikum, sunana Adamu Yunusa daga jihar Borno, Jere Local Government, Mai Musari Ward.
To. Na'am.
Ni magana da nake so malam ya ja hankalin iyaye akan game da auratayya. Iyaye suna yanke soyayya tsakanin ma'aurata. Yanzu kamar a unguwarmu akwai yarinya tana tare da saurayinta sama da shekara 4 ko 5 suna soyayya. Kawai babanta kuma yana da mai gida. To baban da ba lafiya, mai gidan da ya duba shi, ko da ya ga budurwa sai ya ce ko shi yana son ta. Sai uban kuma ya kira yarinya ya ce mata, wannan ta dalilinsa muke ci muke sha, shi ya siya mana gida, shi ya siya mana komai, saboda haka ni duk yanda za a yi ki aure sa. Ita kuma yarinyar ta ce, ah, ya za a yi haka? Ya sha wahala, yana biya mini registration, yana kaza, yana kaza, yana kaza, kuma lokaci ɗaya ko a ce shekaran mu 5 da shi a jami'a, lokaci ɗaya ko a ce a yanke. Uban ya ce, to zan tsine miki, kuma ke da uwarki duk za ku bar gidan nan, kaza kaza.
Subhanallah.
Aka yi ta hayaniya, aka yarinyar ta ce ta yadda. To amma wahalan sai shi mai gidan baban nata da ya zo sai ce mata, wannan ya sha wahala a kaina, shekara kusan 5 muna tare, ya kashe kuɗi. Sai tambaye ta nawa ya kashe, sai ce ai ya kashe kuɗi kusan 300,000. Ta ce an mayar mana miliyan 3. A kira shi aka ce wani na to ka fita a hanyar yarinyar nan, ga miliyan 3 na. Ya ce ai shi kaza kaza, sai ya ce shi bai yadda ba. Sai ta kira ta ce wani na'am na ka yi haƙuri ka karɓa, ko ba ka karɓa auren dole za a yi, ni kuma ba zan ƙi ba maganar iyayena ba, tunda kai ma ka sai ka je ka yi auren ka, ka yi abin da shikenan. Kawai aka zo aka yi wannan auren, yarinya ta kasa zama, suka fara mu'amala haka, suna yi, suna yi, suna yi, suna haka. Daga baya ta dinga ɗibo kuɗi tana bashi, ta dinga ɗibo ta, da ƙarshe dai ta kashe auren. Aka zo dai aka yi ta hayaniya, shi uban ya zo ya rabu mai gidan nasa, ita kuma ta rabu da yarinya. Shi kuma da ƙarshe shi ma ya ƙi aure ta. Yanzu haka yarinyar na magana yake gama, yanzu haka tana nan Kano ma tare, ta rasa abin inda za ta sa kanta. Shi wancan ya ƙi auren ta, uban shi ya rabu da mai gidansa. So haka shi nake so malam ya ja hankalin iyaye game da abun duniya kaɗan, sai mutum ko lokaci ɗaya kawai abun da an yi shekara 1, 2, 3 an gina shi, lokaci ɗaya ko sai ka yanke shi gaba ɗaya ka ce kawai ba zai yi ba.
Na.
Assalamu alaikum.
Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaman yadda malam ya yi magana, zahiri na gaskiya, wani lokacin ba fa wai mace ta fi ƙarfin namiji ba ne. Akwai magani da suke amfani da shi, wanda wata tana da ƙawa za ta iya kawo mata magani, ta ce mata wai idan kika sha wannan, to ba kowane namiji ne, kai ko hariji ne, kin fi ƙarfin shi.
Ya faru akan abokinmu, ya auro 'yar Borno, 'yar Maiduguri. Ya zo da a gajiye, ya buɗe firij da wuri da cikin hanzari, ya ɗauki magani, shi ta yake ma zoɓo ne. Kawai ya ɗaga zai kai baki, ta yi sauri ta zo da gudu, "Kai, kai, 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 kar ka sha." Sai ce, "Menene?" Sai ta ce, "A'a, bari daga baya zan gaya maka." To wani lokacin mutum yana da iya yadda Allah ya bashi iya ƙarfin sha'awarsa, amma sanadiyan shan wannan maganin, to duk yanda zai yi ba zai taɓa ganin ya cin mata ba. Saboda haka muna son malam ya kira ga mata masu irin wannan rayuwa. Ƙarshe ma wasu suna zuwa suna kai complain wurin iyayensu, ai mijinsu kaza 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 waye da sauransu. To muna son malam ya yi jan hankali akan mata ta daina wasu masu irin wannan halin, bai kamata suna irin wannan rayuwar ba. Sannan kuma akwai magana guda ɗaya, akwai mata waɗanda idan ka zo da gaskiyarka ba za su taɓa yadda da kai ba. Amma yau idan ka je gurinta ka ce ai babana shine manajan kaza ko manajan NNPC ne ko waye, ba za ta taɓa ganin kalar shigar ka ba fa, saboda tunaninmu da nasu ba ɗaya ba ne. Ba za su taɓa ganin kalar shigar ka ba, tunda yanzu in na ce babana shine manajan mai San Hussein, misali mai Sahad Store, ai in mace mai tunani ce, daga yanayi na za ta gane. Daga yanayi na za ta gane in mace mai tunani ce.
To muna godiya.
Yawwa. Saboda haka da Allah da Annabi, mata idan za su yi da maza, maza in suka zo gurin su zance, da Allah su riƙa duba yanayin su. A nan ne mace kawai za ta fahimta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum To amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To gaskiya ni dai kiran da zan yi wa maza, duk da cewa tsoron Allah dai shine akan gaba, ba kuma sai an yi aure ba. So tari wasu mazan sukan maida kamar neman mata ma wani abu, su ce wai in sun yi aure za su daina, in sun yi aure za su daina. To kuma kamar yadda aka faɗi, ita zina jini take bi. Kuma mutum ya zo ya yi auren, saɓanin ba mace ɗaya yake mu'amala da ita ba, ya zo ya kasa haƙura da matarsa, ƙarshe kuma ya zo ma zaman
yanayin auren ya ƙi daɗi.
Yawwa, ya ƙi daɗi, ya zo kuma yana bin wasu matan daban. Kaga shi ma wannan wani cin amana, tunda ba zai iya dainawa ba. Kaga tsoron Allah tun farko ma dai kawai mutum ba wata hanya ba ce, ba sai an zo an yi aure ba. Mutum ya zo ya kasa dainawa, shine abin da zan yi kira akan.
To muna godiya, malama. To ina jin saboda yanayin lokaci, iya tambayoyin da ya kamata da za mu ɗauka kenan. Akarmakallahu, a gurguje akwai mai tambaya na farko, Malam Adamu, yake magana akan cewa abokai wajen yin Na'am, to duk an rubuta su.
Duk na rubuta su guda 10.
To shi kenan, akarmakallahu, an ji tambayoyin gabaki ɗaya da 'yan uwa suka yi. Sai mu dawo gare ka mu ji wacce amsa za a bayar.
To a gurguje tambayoyin da ya kama guda 11 ne.
Na'am.
Akwai mu'amala da abokai, wanda aka yi bayani cewa abokai, idan mutum yana da aure yana tare da waɗanda ba su da aure, in ya aure ya canza abokai. Tunda shi yanzu yana da aure, zama cikin gwagware ba nasa ba ne. Ko da yana batsa, in ya aure to ya fita daga cikin waɗannan masu batsan ya koma inda ba a yi. Amma in dai za a je a ci gaba da hirar, yana kwaso sirrin gidansa yana faɗa, kuma yana jin wasu sababbin labarai, to dole ne sha'awarsa ta ɗauke daga gida ta koma wajen. Wannan jawabin da ka yi na gaskiya ne kuma ya kamata a lura da shi. Sannan an magana kan zugar ƙawaye, cewa ƙawaye sukan zuga mace in ta kawo musu shawara, wanda a baya mun gaya muku ma wacce ta ɗau zugar ƙawa aka sake ta aka aure ƙawar.
Ƙwarai kuwa.
Ta zuga ta, ta fita, kuma ita ƙawar ta zo tana lallashinsa, tana gaya maka kalmomi masu daɗi, ya aure ƙawar. Kuma daga baya take zaton wai an ci amanar ta, ƙawar ta ce ba amanar ki na ci ba, na ce mata hankali ta koya miki. To akwai wannan. Sannan akwai daɗewa da mace ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata cewa wani ya daɗe da mace ɗaya kuma yana da halin da zai ƙara, yana da iko, mace ta kafe ba za a ƙara ba, za a gaba ba, za a yi baya ba. Shi kuma yana da dama sai ya ga tunda dai yana da hali, kuma sannan watakila doguwar tafiya ya sa ta tsufa ko ta ragwargwaje, shi kuma yana ga zai riƙe ta da amana, amma yana buƙatan ƙari, ko ta kamu da rashin lafiya ko ta larura, ko yana son haihuwa ta daina haihuwa, ko ta gamu da wani ciwo, shi kuma yana ga zai riƙe ta a haka, ita ko ba za ta duba cewa ta ba shi dama ya ƙaro wata ba, sai a yi ta bala'i. To wannan yana sa wani sai ya fita waje kawai Gashi da iyali, amma sai kullum a ce an kama shi a wani hotel ko a wani guri da wata mata. Sannan akwai tafiye-tafiye, shi ma an yi bayani yana taka rawa. Wani zai kullum baya nan. Musamman kuma an fi cutar mutanen ƙauyuka. Kaga wannan yankunan da kake gani, sai mutum ya tafi Lagos ko Abuja ko ya tafi ƙasar waje, sai shekara 3 bai dawo wajen matarsa ba.
Subhanallah. Yana can.
Yanzu haka muna da wani case da wani ya ban matarsa wata 8, kuma ya zo ya tarar yanzu tana da ciki. Ta kusa haihuwa. Ana nana ta case ɗin cewa da cikin ya bata koko ce bayan ta tafi aka samu cikin. Sannan akwai iyaye ba sa bincike. Shi ma yana cikin abin da aka kawo cewa iyaye ba sa bincike. A gaskiya ne, akwai iyayen da in dai ka aje kuɗi to an gama bincike. Da mutum ya zo sai ruwan kuɗi. Yanzu akwai wanda aka ce kawo iyayensa, kawai samu wasu mutane a zo ce kai ku zo, ya ba su kuɗi ya ce ku je nan gidan ku ce ku iyayena ne. Kuɗi kawai ba su, san shi ba, su taɓa ganin daga inda yake ba. Ashe ɗan fashi da makami ne, satar shanu suke yi a wani guri suke siyarwa. Ya zo mala ya dinga ruwan kuɗi a gidan nan, ya kawo iyayen da ba nasa ba, ka ɗaura masa aure. Bayan ƙanƙanin lokaci sai gashi an kama 'yan fashin, suka faɗi cewa ba ogansu yana Kano. Aka zo aka kama shi. Sai ga amarya da ake ta mata murna ta aure mai arziki, ita ma an buga mata anko an tafi da ita. Da kyar aka ceto ta, aka ce ai ta bata san sana'ar da yake yi ba. Gashi gida komai an cika firji da kaya, ana taimaka, amma kin yi sa'a, kin yi sa'an miji, firji cike da kifi da kaji da wane ne, ashe duk na sata, barawo ne, ashe kayan fashi da makami ne. So da aka kama barayin suka ci duka, suka ce ogansu yana na. Aka zo ana ta biki, ana biredi, ana masu yi mata hasada ma ana mata ta aure mai arziki, wasu kuma suna taya ta murna masoya. Sai kawai aka ga motar sojoji ta yi fakin, an kewaye gidan ana bincike, an zo da shi da ankwa, ya ci ɗan karan duka, ya faɗi inda dukiyar jama'a da suka sace take. Aka haɗa da amarya, aka buga mata ankwa, aka tafi da ita, aka ce ita ma ɓarauniya ce, ita ma fashi take yi. Sai da kyar aka je aka ceto ta, kuma aka zo ana mata barka, kin ji ko, Allah ya kiyaye gaba. Allah, amarya ta auri dan fashi da kwaɗayin ku ya jawo muku. Ga mutane da yawa wanda aka san asalinsu da garinsu, an kiyaye bincike. Su ko mutanen da suke kan titi, ka ce kai ungo 50,000, shiga nan, ka ce kai babana ne, cewa zai ni kanin babansa ne, da babansa da babana aka juya aka yi haka a haɗe suke. Kuma mutumin kirki ne, yaro ne mai nagarta, sana'a ba wacce baya iya ba, wacce bai iya ba. Ce Allah sarki, ya kawo dattijo, ashe dattijon biri ne. To wannan rashin binciken, wallahi da duk arzikinka ba za a baka mace ba sai an san daga inda kake. Sannan an maganan ƙaryar ma'aurata, shi ma yana taka rawa gaskiya. Ƙaryar nan ta yi yawa, ango namiji ya mace ƙarya, mace ta yi namiji ƙarya. Sannan an yi maganan iyaye suna yanke soyayya, wannan gaskiya ne. Da da lokaci da ba ku isoshi da yawa na irin wannan. Sai mutum ya daɗe yana neman mace, sun an kusa ɗaurin aure, sai wani ya shigo da ƙarfi da kuɗinsa, ya zo ya rikita gida, ya rikita uba. Akwai wanda farko abin da ya fara zuwa, baban babur gare shi, sai ya sai masa mota. Kafin fa ya zo zancen, ya sai baban mota. Yana ta godiya, ce 'yarka nake so, ya ce an gama.
Ba wani bincike.
Ya zo ya ce wa babar, ya yarinya naka? Ce an ai an akwai wanda ya kawo kaya, ce a maimar da kayansa, na mata miji. Ya rikita gidan da kuɗi. To kaga ba yadda za a yi mutunci, tunda kamar siyar da eh. To wannan yana cikin abin da yake kawo matsala. Ita kuma ga wanda take so, sai ta zama ta yi auren amma kuma hankalinta yana can waje. Sannan magana kan maganin mata, yanzu wannan sana'a ce babba, har a Facebook da YouTube za ga ana sakawa, matan da maza duk an zama shakiyanci yanzu ake ta yi. Wallahi shakiyanci ake ta yi, maganin kaza, maganin kaza, ni ce mai haɗa magungunan kaza. Kuma kaga ana ta liking, ana comment, ta tara mutane miliyoyi, tana ta odar magunguna, tana kaiwa garuruwa da jihohi. Wannan maganin in kika sha kika haɗa, ashe kaga ma ba ma real matan ake zaune da su ba, duk haɗe haɗe ne na iska. Su ma maza duk haɗe haɗe ne na banza. To wannan rayuwar ta haɗe haɗe da toshe-toshe da shafe-shafe da lakace-lakace da hayaƙi da waɗannan abubuwan, gaskiya ba za su fitar da mu ba. Yusuf shi yasa kamar yadda ya faɗa ɗin, gaskiya akwai wannan matsalar, kuma yanzu tana damun mutane, yadda ba abin da ake yi sai tallan maganin mata da maganin maza. Wasu za ga sun buɗe group, kawai abin da suke tallata mata kenan. Wasu sun buɗe group, abin da suke tallata maza kenan.
In ma kana son kai bidiyo a cika shi a ta kallo, to ka faɗi cewa kana da wannan maganin. Za ka ga mata suna ta shiga, maza suna ta shiga, sai ka ce awaki. To an maganin mata masu sha'awar ƙarya, gaskiya ne. Shi yasa ma wani application ya cika ƙarya a ciki, kullum akwai sabuwar ƙarya da zaka tura, ba za a ƙure ka ba har tsawon shekara guda kana tura sababbin ƙarya. To ƙarya kuma fiye take ba ta 'ya'ya, ramin ƙarya kuma ƙwararre ne, ko mai ƙarya ko a ruwan gumi yake. Sannan akwai an yi magana kan rashin tsoron Allah, gaskiya ne, wannan yana taka rawa. Sannan an yi magana kan wadatuwa da mace ɗaya, mutum ya wadatu da iya matarsa, ita ma ta wadatu da iya mijinta, shine mafita. To ina ga wannan a taƙaice. To Allah ya daidaita al'amura tsakanin ma'aurata, Allah ya kawo mana ƙarshen abubuwa na cin amana da rashin gaskiya a cikin aure. Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata. Gaskiya ne ita ce mafita. Ko yaya aka yi, gaskiya ba za ta ƙure ba, kuma ba za a ce gaskiya ta ƙare ba, amma ƙarya tana ƙarewa kuma tana ƙurewa. Kuma in rayuwar aure za ka yi da mace, to ka gaya mata gaskiya. Wannan shine a taƙaice.
To, masu kallon mu da sauran mu, a nan ya kamata mu ja akalar shirin saboda yanayin lokaci. Sai Allah ya kai mu wani makon, insha Allah za mu sake kasancewa da babban malamin namu a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin na zamantakewa. Kafin sannan, za ku iya tuntuɓar mu ko kuma turo saƙonni a kan lamba ta 08142446454. Ita ce lambar da za a turo mana saƙonnin tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani a cikin shirin zamantakewa. A madadin kowa da kowa, wato ma'aikatan gidan talabijin na Farin Wata kenan da kuma gungun gidajen rediyon Vision FM Najeriya, ne Musa Zangina Adam da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.